Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku yi Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya taimaka wani dattijo da makudan kuɗi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai wa Sarki Muhammad Sanusi na biyu ziyara. Sannan kuma za ku ji rundunar sojin Najeriya ta fatattaki 'yan bindiga a wasu ƙauyuka da ke jihar Sokoto a ranar Alhamis. Har ila yau za ku ji shugabannin jam'iyyar PDP sun yi gangamin yakin neman zaɓen gwamna a jihar Edo da ke kara matsowa kusa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya taimaka wa wani dattijo da makudan kuɗi a jihar. Sanusi ya tallafa wa dattijon da kuɗi naira 200,000 bayan ya nemi alfarma kan rushewar wani ɓangaren gidansa. Masarautar Kano ta wallafa wani faifan bidiyo inda dattijon ke godiya a fada a shafinta na X a ranar Juma'a 28 ga watan Yunin 2024. Sarkin ya mika wannan kyauta ce ta hannun Falakin Kano domin ya samu damar ɓangaren gidan nasa. "Ina godiya sosai, na ga kuɗi, taimakon da na nema, gidana ya lalace, an ɗauki kuɗi har naira 200,000 aka bani. Ina matuƙar godiya, Allah ya raba ka da makiya ya taimake ka," cewar dattijon. Daga bisani dattijon ya kora wa ruwa addu'a ga Sarkin Kano domin gudanar da mulki cikin nasara ba tare da matsala ba.
Falaki, Allah ya masa taimakon da na nema, gidana ya lalace, Falaki ya tura an gani an ɗau an bani kuɗi naira 200,000 ne.
Godiya yake ran sarki, godiya yake ran sarki.
Allah ya raba ka da
Amin, amin, godiya yake. Amin.
Falaki mutum ne sak.
Godiya yake. Godiya yake ran sarki. Godiya yake ran sarki.
Muna addu'a, muna addu'a.
Godiya yake. Allah ya sauka.
Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da dambarwa kan sarautar jihar Kano tun a ƙarshen watan Mayun 2024. Hakan ya biyo bayan tuɓe Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero tare da mayar da Muhammad Sanusi na biyu kan kujera ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wani bidiyon da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafin Facebook ya nuna cewa akwai alamun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana tare da Sarki Muhammad Sanusi na biyu wanda gwamnatin Kano ke goyawa baya. Sanusi Bature Dawakin Tofa bai ce komai ba yayin wallafar bidiyon, sai dai MI3 Novel ta gano cewa Bature ya samu bidiyon ne a shafin Comrade Muhammad Alhassan Amir wadda ɗan Kwankwasiya ne. A bidiyon dai an ga Kashim Shettima da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu tare da wasu jami'an gwamnatin tarayya. Kwanan nan ne dai Kashim Shettima ya isa Kano domin jana'izar surkarsa wadda Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ne ya jagoranci jana'izar surkar mataimakin shugaban kasan. Rahotanni ya nuna mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kai wa Sarkin Kano ziyaran ban girma ne yayin da ya isa Kano domin jana'izar surkansa. Mataimakin shugaban kasan ya iso Kano ne yayin da ake dambarwar sarauta tsakanin Sarkin Kano na 14 da kuma na 16 Muhammad Sanusi na biyu da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Rundunar sojojin Najeriya ta fatattaki 'yan bindiga a wasu ƙauyuka a jihar Sokoto a ranar Alhamis. Rundunar sojin ta samu nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindiga da aka kwato makamai masu yawa a cikin wani saƙon da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na Facebook. A ranar Alhamis ne sojojin suka samu kiran gaggawa yayin da 'yan bindiga ke ƙoƙarin garkuwa da mutane a karamar hukumar Kudu. Sojin sun cafke 'yan bindiga kuma sun yi musayar wuta wadda hakan ya janyo kashe 'yan bindiga biyar, sannan suka sere da mummunan raunuka. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar ceto mutane biyu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su yayin artabon. Haka zalika rundunar sojin ta ƙwace makamai masu yawa ciki har da bindigogin kerar AK-47 guda biyar. Har ila yau sojojin sun ƙwace harsasai masu yawa da wayar hannu kirar Tecno da kuma lalata sansanonin 'yan bindiga. Rundunar sojojin ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin farautan 'yan ta'adda a sassan Najeriya domin tabbatar da zaman lafiya.
Shugabannin jam'iyyar PDP sun yi gangamin yaƙin neman zaɓen gwamna a jihar Edo ke kara matsowa kusa. Jam'iyyar PDP ta ce a wannan karo za ta tabbatar da samun nasara akan APC a jihohin Edo da Ondo. Jaridar Leadership ta rawaito cewa gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri da mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP Iliya Damagum ne suka yi bayani. Yayin da yake bayani, gwamnan jihar Adamawa ya bayyana cewa sanya kimiyyar zamani cikin harkokin zaɓe zai hana yin maguɗi. Ahmed Fintiri ya kara da cewa suna da kwarin gwiwa akan ɗan takararsu na jihar Edo saboda ayyukan ci gaba da ya kawo a jihar. Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP Iliya Damagum ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu bai yi tasiri a zaɓen jihar Edo ba. Damagun ya bayyana hakan ne inda yake cewa dama tun asali akwai takin cewa jihar Edo ba Lagos ba ce, kuma hakan zai yi aiki a wannan karo. Shugaban PDP ya ƙara da cewa a wannan karo jam'iyyar ta shirya tsaf domin samun nasara a zaɓen da za a gudanar, kamar yadda The Punch ta rawaito. Ambasada Damagun ya kuma tabbatarwa jam'iyyar APC cewa abu ne mai matuƙar wahala gare ta ta samu nasara a jihar Edo, musamman yadda ɗan takarar PDP ya samu karɓuwa. A ranar 21 ga watan Satumba mai zuwa ne hukumar INEC ta ayyana cewa za ta yi zaɓen gwamnan jihar Edo. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.